TV na Hausa.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke tattaunawa tare da 'yan siyasa, tare da kuma ƙwararru masana akan harkokin tsaro da kuma tattalin arziki, masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki, tare da kuma 'yan jarida da dai sauransu. Inda shirin yakan ba wa 'yan siyasa dama domin tattaunawa da su ta hanyar faɗin abin da suka yi wa wato mazaɓunsu, ko kuma suke kan yi, ko kuma ƙudure-ƙudure irin nasu, ko kuma irin ababen da suke son su samarwa al'umma. Inda sukan zo su biya kuɗi domin faɗin albarkacin bakinsu a cikin shirin, ko kuma su zo su mai da martani dangane da abin da wani abu yake ta yawo dangane da jam'iyyarsu ko kuma siyasarsu. Wannan dama ce a gare ku 'yan siyasa, kukan iya garzayowa cikin shirin na Siyasar Mu a Yau da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja domin tallata hajar ku. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan, na saba kasancewa da ku. Yau ma dai haka zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau a cikin shirin na yi babban samu, inda na samu Honorable wato Honorable Alhaji Faruk Ahmad Gusau, wanda yake shatiman wato Shatiman Rijiya, wanda kuma shine sakataren wato jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, inda ya samu rakiyar wato Alhaji Abubakar Okasha Usman, wanda a yau a cikin shirin za mu tattauna da shi. A kuma gefe guda muna tare da Dr. Talba Hamza, wanda yake shine shugaban gudanar da ayyuka na dan majalisa, wato dan takarar wato shugabancin kasa Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, inda a yanzu dai bai samu ya karasu ba, amma muna tare da Honorable Faruk wato Shetimar Rijiya daga jihar Zamfara, wanda kuma shine sakataren wato jam'iyyar ta PDP a can jihar tasu ta Zamfara. Amma kafin ku gan mu tare da shi, bari mu yi shimfiɗa kamar yadda muka saba. Kamar yadda kuka sani, ababe da yawa sun tattaso daga jam'iyyu daban-daban, kowace da irin nata rigimar, inda dai yanzu kallo ya koma sama ita jam'iyya mai mulki ta jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Adamu, wanda kuma zuwa yanzu a iya cewa sun sha kashi a can jihar Osun a hannun babbar jam'iyyar nan ta adawa wato PDP, inda ko ta yi ƙoƙari ta lallasa su, inda suna ganin cewar wankin hula bai zai iya kai su dare ba, amma ko ya kai su dare har sun waye gari ko hulan bata ma bushe ba, bantana a ce a iya wato kai ta wani waje da za a iya adana ta a sanya ta a leda. To in an sa ta a leda dai da jika ma iya cewa za ta iya rubewa har tsutsotsi ta shiga ciki. To zuwa yanzu dai gashi nan an yi wato zaɓen jihar wato Osun, inda gwamna wato Sanata Adeleke ya lashe gwamnan wato zaɓen gwamnan da aka yi a ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2022, inda jam'iyyar PDP wato ta nuna cewar 'yar manuniya ce, wanda yake nuna mata cewar daga jihar Osun sai fa zabukan shekara ta 2023. Masu kallo, ku gyara kafa, ku gi zauna, ku nemo ruwa kusa da ku, ku sha shayi domin ku kasance tare da mu a cikin shirin Siyasar Mu a Yau. Ku ji menene sakataren jam'iyyar PDP ya zo mana da shi, me jam'iyyar PDP take ci a halin yanzu a cikin a jan jihar Zamfara, wace gudumawa ake ciki zuwa yanzu, suna da wani tanadi mai ƙarfi da za su iya tunkaran Bello Matawalle, wanda da can ai nasu ne, inda kuma aka yi sakaka ya samu ya cille ya koma jam'iyya mai mulki ta ƙasa, jam'iyyar wato jam'iyyar APC a can jihar ta Zamfara. Kafin mu shiga cikin wato shirin kai tsaye, yanzu kan zamu dan je hutun rabin lokaci, alabashi da muka dawo shirin sai da yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin wato mu je hutu rabin lokaci, kamar na gaya muku, muna tare da Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda yake Shatimar Rijiya, kuma wato sakataren wato a jam'iyyar wato PDP a jihar Zamfara. Wato ranka daɗe Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam. To ranka daɗe, gashi kai ne sakataren jam'iyyar PDP a jihar ta Zamfara. Zuwa yanzu kusan a iya cewa kawai jam'iyyar APC ake jin ɗuriyarta a jihar Zamfara. Menene ya faru? Ya aka yi jam'iyyar PDP ta yi lumui tun daga ita wato ɗan koshi a wato Bello Matawalle na jam'iyyar PDP da wanda yake gwamna ne, kuma a nan ya samu zaɓensa, kuma gashi ya koma jam'iyyar wato mai mulki ta APC. Zuwa yanzu me ake ciki a halin yanzu a jihar ta Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu lafiya da kuma na halarci wannan abu daidai lokacin da aka bani. Wannan tafiya ta jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, babban nasara da muka samu, mun tsaye da ɗan takara ingantacce a wadda aka tsaye da Atiku ingantacce. Wato ainihin lokacin da Bello ya bar jam'iyyar PDP, June ya bar jam'iyyar PDP wa 29 May aka rantsar da shi 2019, ya samu shekara 2 da wata 1 ya bar jam'iyya, ya kwashi shugabannin jam'iyya na PDP a jihar Zamfara. Ni lokacin ni ne sakataren watsa labarai na jiha, ana ce mini sakataren watsa labarai kuma kwamitin zartawa na jam'iyyar PDP. To da aka tafi aka banni ni ɗai a matsayin muna mu 14, 13 suka tafi yadda gwamnati ta buƙata, sun bi gwamnati kan ra'ayin kansu, ni ma kan ra'ayin kaina na tsaya. To cikin haka nan dai, tun da kaga babu organ na party, babu ward level, local government, sai babu jiha, aka bar mana ɗaiɗaiku tun daga gunduma har zuwa ƙaramar hukuma har zuwa jiha. To muka ni ƙoƙari dai aka kira ni da zan wakili a jam'iyyar PDP ta ƙasa wadda ta naɗa ni a matsayin caretaker. Aka naɗa mana shugabanni, muka zo muka gudanar da yadda za a zaɓen mazaɓu da ƙananan hukumomi da kuma jiha. Wannan alhamdulillahi mun yi zaɓuɓɓuka guda biyu, na gunduma da na ƙaramar hukuma. Da gwamnati ta hankalto cewa za a yi zaɓen jiha, to sai ta da hankali lokacin da za mu yi zaɓe. To Allah ya so mun yi dubaru, mun hidda wurin zaɓe wuri kala uku. Muka kai kujeri wani wuri, muka kai kujeri kuma wani wuri hawa uku. Sai muka fara zuwa inda muke son mu yi taron mu gwada. To wannan lokaci muka samu 'yan ta'adda suka zo suka faffasa muna Wuri aka kokona, Allah so babu wani delegate wanda zai je ya zaɓi chairman ko executive na jiha, mu 39. Sai muka yi moving zuwa can na biyu. Shine muka yi zaɓe, aka zaɓi shugabanni mu 39, kuma muka yi ƙare lahiya har mutane suka koma lafiya. Kuma muka yi nasarar aka zo zaɓuɓɓuka na ƙasa waɗanda za a zaɓi yadda gwani na 'yan majalisar jiha da 'yan majalisar tarayya da kuma sanatoci da gwamna da kuma delegate waɗanda za su zo su zaɓi shugaban ƙasa wajen hidda gwani na shugaban ƙasa. To alhamdulillah, nasarori dai mun zaɓo duka zaɓuɓɓukan ga duka muka tsallake su ba tare da wata matsala ba. Alhamdulillahi, ita jihar Zamfara jiha ce mai rikicin siyasa, saboda ana danganta sha'anin tsaro da siyasa. To alhamdulillahi, wata rana mai girma gwamna ya ce ma shugabanninmu, suke shugabannin 'yan ta'adda, ba yaren daji kenan. To alhamdulillahi dai duniya ta sani muka shiga muka kare kanmu. Kuma wannan daga baya akwai wani sulhu da aka ce sun yi da 'yan shehi da 'yan shi gwamna. To shiri ne dai wanda shirin da suka yi shiri ne kowa ya sani don su samu mukamin da za su zo, wannan ya je sanata, wannan ya je sanata, wannan ya je gwamna. To alhamdulillahi, yanzu abin da ake ciki, yaran su suna nan suna gwara kan sun ce ba za su bi su ba. Kaga wannan babban nasara ce gare mu, ba mu muka yi, bayyan Allah ne. Dama in ka ce za ka yi abu na son zuciya, to ya Allah so za ka samu sakamako na rashin nasara. To nasarorin da muke samu yanzu, muna nan muna an san gijagijan yan gehen shehi da Kabiru Marafa da bangarora ma waɗanda a cikin gwamnati. Mu cikin gwamnatin ma kawai dai mutane sun ce ba za su zo yanzu ba sai sun gama lasar abin da tanɗe kwanon wanda za su zo su same mu. To alhamdulillah, kaga wannan nasara ce gare mu. Da haka mu ba mu da wata matsala. Matsalar da muke fama da ita, ƙazawa da ake yada muna. An ce gwamna ya hito ya ce kowa ya riƙa bindiga. A doka ta ƙasa wadda aka bayar, constitution na ƙasa, tun lokacin 2019 da shugaban ƙasa ya zo ya soke lasis na bindigogi, aka kuma har yanzu bai ba wani sabon lasis ba, balantana hashi Ya yi kirari ya shigo abin ga ƙarhi na ƙasa.
Bai sabanta shi ba.
To duk wannan abun kaga muka zo muka yi maganganu ciki ba daidai ba ne irin mai girma irin gwamna wanda yake shugaban al'umma na jiha ya hito ya ce wasu su riƙa su taka dokar ƙasa. Muka yi magana aka ce a'a, wai mun ce wai ba mu son tsaro. To alhamdulillahi, sai kuma nasarori dai na ta samu, ba mu son tsaro. Akwai sarakunan mu, uwayen mu sarakuna na gundumomi da na ana ce masu uwayen ƙasa, village, su ne hakimi da kuma su emirs. A kwanakin baya duka yau ba a yi sati 3 zuwa 4 kafin sallah, gwamnati ta kira ta ce ta yi sulhu da mutanen. Sulhun kuma tun da aka daso ake sulhun nan, har yanzu ba mu ga ingancin sulhun nan ba. Sai gashi wani abu ya zo baktatan, sai ga yin wata emirate sabuwa ana ce mata Birnin Yandoto, sai aka yi uban aka yi emir second class wurin. To shi kuma duk abin da ake yi na shirin da gwamnati ke kira sulhu, ba dai da mu take kira a zanna a sulhu. Da za mu gwada mata kurakuran yin cewa ana sulhu kuma ba a aiwatar da sulhu. Mutumin da adda makami baka ce ya kawo makami ba, kuma baka san adadin makamin da a gare shi ba, amma kuma kana cewa wanda bai da makami, wanda tun da an ka hau gwamnatin nan da waccan gwamnati da muka gada an talauta mutanenmu na karkara, ba su da wani abu wanda za a ce gashi suna iya kare kansu ko da adda ce su sai sosai. Sai ga mai girma gwamna ya hito ya ce a sai lasi, kuma yana zargin mu mu ba mu son abin ga ana tusa banna gare mu. Shi wannan emir ɗin ya zo ya naɗa wani Ado Aleru wanda ake tuhuma da cewa a Katsina ya addabe su, har shi gwamnan Katsina ya hito ya ce yana son ya bada goro mai kashi mai kaso mai kyau cewa in an kawo shi. Sai gashi yanzu gwamnatin Zamfara ta kira ta yi sulhu da shi ma da sauransu, ana ta sulhu irin wannan da sun kasa ba. To shi sulhun sai shi uban emir din ya ga ah, to tunda gwamnati tana tusa su ga sulhun, sai ya ga kila ga dacewar shi ya ba wannan Ado Aleru matsayin sarkin Fulanin birnin Yandoto. Yau dai kusan sati guda da naɗa shi, kuma yau gwamnati ta hito ta ce yau ta sauke shi.
Ta naɗa uban ƙasa wanda aka ƙasa gare shi ya riƙe karagar mulki. Kaga wato wasa aka yi da hankulan sarakuna uwayenmu, wasa aka yi da al'ummar jihar Zamfara. Magana cewa a je su zanna da waɗannan 'yan bandits ɗin waɗanda suke su ne yaren daji, to ko su ma yaren dajin ana yaudarar su. Kaga mai ai yaudara, ka ce za ka yi sulhu da mutum, kuma mutumin da kake da wayoyi kake magana da shi a koyaushe, kuma ka san inda yake, kuma ka ce a'a, ka yarda a yi sulhu, to kuma kana jawo cewa a sai makami a kare in ya zo ɓanna. Kuma abin da an ka fara tun da sun ka haɗa haɗakar ga tsakanin shehi da shi ainihin gwamna, abun ma sai ƙara buɗewa yake, kashe-kashen bai bari ba. Ran sallah mutanen ɗan Gulbi aka tasa masu, ba wanda ya sallah gidansu, duk daji. Kuma in an ka tai wajen zana'iza can makabarta a bi su a kashe. Kaga waɗannan abubuwa sai muga kawai gwamnati tana juyar da hankulan mutane ne, ta mai da harkar tsaro siyasa. Kuma an ka zo sai ana son yaɓa mana mu a matsayin mu mai adawa. Kaga wannan matsalolin, wannan ya wasa ne da hankalin al'umma. Kuma Najeriya muna son a yi hukunci. Waɗannan abubuwa da ka cuɗani suna shiga su hita, a ce gwamnati na yin abu kuma ta sawo sarakunan nan. Yanzu muna da sarki, akwai sarkin Zurmi, an cire shi. Ba wai mun ce ka a cire shi ba, a'a, wannan dangantaka ce na harkar tsaro a jawo ciki cewa ciki a same shi kuma ya yi laifi tun da shi ne. Kuma an ebe sarkin Ɗan Sadau, akwai sarkin Emir na Maru. Duk waɗannan matsaloli kan matsalar tsaro ta ci kujerunsu. Kuma sarakunan nan an ce sai sun zanna da yaren dajin nan, kuma an yi sulhun nan. To kaga su yaren daji dai an dai raina musu hankali, mu kuma al'ummar jihar Zamfara an raina mana hankali, mu kuma 'yan siyasa abin da ba a so mu zo mu yi magana, kuma bai yiwuwa dole mu hito mu yi magana.
Na'am, bayan ɗaukar lokaci da kai kana tattaunawa, akwai wasu ababe da nake son mu fitar. Akwai batun maganan a shi Bello Matawalle da yake maganan cewar kowa ya mallaki bindiga a jihar Zamfara, da wannan magana ta ƙarshe daga kawo batun cewar wata masarauta ta ba da dama, da kuma batun maganar sulhu. Kafin mu je ga waɗannan ababe guda uku, mu kalli jihar Zamfara da kuma irin yadda ku jam'iyyar adawa kuke kallon yadda Bello Matawalle ke gudanar da wato harkokin mulkin sa a jihar Zamfara. Shin kun gamsu da yadda yake taka rawar?
Ai ainihin ba dai mulki ake a jihar Zamfara ba. Sannan kuma a taƙaice babu gwamnati a jihar Zamfara.
Me yasa ka faɗi haka?
Dalilin da yasa ni ce babu gwamnati, ainihin ita gwamnati ta dai yaudare al'umma. Ita yaudara kuma ko yaushe ka yi ta ba za ka yi nasara ba. Ka ce za ka yi abun ƙwarai, ka kasa yin abun ƙwarai. Tun da gwamnatin nan ta zo, tun da ya hita jam'iyya mu ya shekara 2 da wata 1, tun da ya hita yake samun wannan abun nan. Kaga alhaki ne na mutane da ya yaudara ya koma wata jam'iyya a bisa kan yana jam'iyyar PDP. Ita ce ta yi mashi gata. Don mi a gata idan ba mu yi na biyu ba, ba mu samu wannan ƙuri'a, yawan ƙuri'a ba 198, ba a cewa mu mun kai biyu kuma kai yawan ƙuri'a.
Ba ka ganin Bello Matawalle ya fita daga jam'iyyar ku ta adawa ta PDP a jihar Zamfara ya koma jam'iyya mai mulki ta APC domin ya kamfatowa wato ita jihar Zamfara ribar demokuraɗiyya?
To ai haka ya faɗi, ya ce gwamnatin tarayya za ta ba shi gudunmuwa. Har yanzu dai mu ga sisin kwabo da aka bayar ba. Ainihi ma albashi yanzu ana kasa, ana kai kwana 40 ba albashi ba. Babu wani abin da tallahi da gwamnati, illa dai ya shiga ne ya hita inda Allah yake ya koma inda ba Allah. Sadda Allah ya bashi mulkin nan, ba gwamnatin APC ta bashi ba, ga shugaban kasa, ga gwamnatin jihar Zamfara, ga kansaloli, ga ciyamomi, suka yi faɗa tsakaninsu, suka wace. Aka zo aka ce kotu ta farko ta ce gwamnatin jihar Zamfara ta yi hib da gani. Aka je Sokoto appeal, aka ce a'a, ba a yi ba. Aka zo Supreme Court, Supreme Court ta ce duk ƙuri'ar da sun ka jefa guda 500 da wani abu an ƙone ta, kuma ba su da 'yan takara. Don haka PDP ba a faɗi PDP, aka ce jam'iyyar da ta yi na biyu ta yi yawan ƙuri'a. Kuma Allah ya bashi wannan matsayi, kuma ya rera abin da Allah ya koma inda Allah bai isa ba, shi ya isa, zai ta yi inda zai isa. Shi yasa ya koma APC. Kuma babu wata riba illa ci baya da ya samu da tattalin arziki. Yanzu basussukan da yake ciwowa, akalla muna da basussuka waɗanda aka biya mu sun yi biliyan 20 da wani abu, bancin wanda ya isko, bancin wanda kuma na yan ba a ce na ainihin yan kwangila ba. To wannan abu kaga mi ayi riba wannan abu? Ita gwamnatin tarayya, shugaban kasa da ya ce ya yi karya cewa koko yana ganin gaskiya ne ya tallafa mashi, babu wani abin da an kai. A nan kuma tona asirin da ya ƙara tona gwamnatin jihar Zamfara, sayan ma'adani irin gold, ka saye ka kawo ma shugaban kasa, ga wai ka ce wai abin da ake samu. Tun dan da an sa ana harkar gold, bai kamata a ce shi yana chief security na jiha a ce ya so ma'adani Irin gold ya kawo mai fada shugaban kasa don su ƙara yadda da shi cewa wai gashi nasu ne, kuma yaudara ce ta kai shi. Don wannan da sulhun da rashin sulhun an gane shi Shehi Abdulaziz Excellency da Kabiru Marafa, kowane sai yana buƙatar ya je sanata ne su biyu, shi kuma yana son abin mai kujera ta gwamna. To kaga wato ba al'ummar jihar Zamfara ke gaban su ba, al'ummar kansu ne. Dan haka suke samu magoya bayan su suke tarwacewa.
Wani irin shiri, wani irin yanayi kuka tsinci kanku na ganin cewar za ku iya tunkarar wato gwamnatin jihar Zamfara domin fatattakarta daga gidan gwamnati, domin ganin cewar kun kawo naku daga jam'iyyar PDP? Kasancewar ita jam'iyyar APC, ga shi Bello Matawalle wanda gwamna ne mai ci, sannan ga tsohon sanata Kabiru Marafa a jam'iyyar APC, ga kuma tsohon gwamna, tsohon wato kuma sanata shi wato Shehi, ba ka ganin cewar ƙwace goruba a hannun kuturu yana da wahalan gaske?
Wallahi kawai yadda ka sa ayi zaɓen Oyo har namu sai ya yi sauƙi. Su dai al'ummar da suka bi su wannan group guda uku, babu wata yadda tsakanin su. Sannan magoya bayan su babu wanda ya tayi da kashi 80, kashi 20 ɗaya ka je da shi, saboda sun ga suna yawo. Kaga shi mai girma gwamnan, tsohon gwamna Abdulaziz Yari, ya tahi ya naɗa kwamiti tun cin kashin da APC ke mashi na ficewa ga APC. Mu naɗa kwamiti na mutum 60. Mutanen da suka tsaya sun yi wata 4 suna aiki tun sadda aka yi ta mamaye, aka yi ta mashi abin ga tun da an san gwamnati gare shi, ya tabbata APC ba ta tare da shi, amma bai kasa ba, ya ci gaba da cewa sai ya hita gare ta. Ya aka yi kwamiti, kwamitin dattawa na mutum 60 suka zo, har suka zo suka yarda cewa za a shiga jam'iyyar PDP. Aka je party office na jam'iyyar PDP, aka ba mutum 60 waiver cewa za su dawo PDP, da haka sai an masu waiver. Aka yi masu waiver, aka ba su dama kuma suka yanki katuttuka. To waɗannan suka yanki katuttuka magoyan bayan su, to wasu suna da su ba su yadda su kece katin da sun ka zaɓe wanda sun ka turo su. To sai kwatsam shi Shehi kawai aka gan shi kwana 2 tare da shugaban jam'iyyar APC, wai ya agreement an za a yi sulhu, kuma sulhun nan ba abin da ya kawo, magoya ba sun kasa bi. Kaga an samu tawatsa. Kaga wannan wata nasara ce daga Ubangiji, wanda yake Allah, Allah sai ya bashi Alhamdulillah, mu jam'iyyar PDP kullum manyan mutane suna nan za su gabce, suna ma gabcewa, suna ta shigowa.
da ku kuka samu a jam'iyyar PDP. To mu kalli batun da shi gwamna Bello Matawalle a kwanakin baya da yake magana cewar batun a harkan tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a jihar Zamfara, wanda an yi maganan sulhu, an yi maganan batun makamai, an yi maganan wuta, abu duk ya gagara. Daga ƙarshe dai ya ba da daman cewar 'yan jihar Zamfara su ɗauki bindiga domin su kare kansu. A ta ɓarayin ku ko 'yan jam'iyyar adawa, ya kuke kallon wannan abu?
To ai abin da ba shiri na gaskiya ba ne, babu tsakani da Allah. Na ɗaya dai, duk magana gada ka je yana yi, yanta ya kai dan 'yan jarida su sani, ba aiwatarwa yake yi ba.
Yanzu kana nufin duk abin da ake faɗa kawai a kafafen watsa labarai ake faɗin su?
Almara ce. Shaci face a sunan wannan maganganun shi, saboda ya saba da irinsu, kuma wannan shine martaba shi ke zubewa a idanun mutanen jihar Zamfara da kuma al'ummar jihar Najeriya baki ɗaya. Baiwa ka zo ka faɗi magana ɗaya kullum, kana faɗin magana baka ka faɗe ta kuma ka saba. Wannan maganar makamai, shin bindiga a taƙaice, ko an da gwamnatin tarayya ta ba da dama, ko shi da yake son ya ba da dama, nawa bindiga take? Shin ko adda za ka je ka sai, nawa za ka sai ta? Yanzu mutanen Zamfara ba wai ma su sai bindiga ba. Wasu na nan sun gudu garuruwansu, duk garuruwan an wace, an dawo birane. To ina magana wanda ma zo ya koma yana bara, ina maganan bindiga gare shi? To kaga wannan wata magana ce wadda gwamnati kuma abin kullum yana cikin garin Maradun ana sallah aka shiga wata ruga aka kashe Bahillace, aka kwashi shanu. Yana cikin garin Maradun, kuma duka bai kilomita 3 ba tsakanin da birnin jihar na birnin Maradun, headquarter Maradun local government, kuma cike sallah. To kaga wato labari shafa labari shi ne. Sannan duka waɗannan abubuwa ba abin da an ka bari, ana yaudarar al'umma, ana yaudarar su 'yan ta'addan da ake cewa 'yan ta'adda ne ko yaran daji. Kaga wato akwai wasu daga cikinsu, su tsakaninsu da Allah suna so a zo a zanna a bawa ga fitina. To amma sai a ga a'a, sai ya ce yana tare da su, an yarda da sulhu, yana cewa kuma zai yaƙe su. Kana yaƙi cikin sulhu, kaga akwai matsala. Da kamata da ka kira sulhun ɗin, a tura a jawo su, a nuna ma duniya cewa sulhun nan ga yana za a yi, kuma a jawo mutanen jihar Zamfara, ba jam'iyya ba, dan ba dan APC ake kashewa ba, ba dan PDP, kowa ne. Bakon ma da ya biya gitta ya wuce Zamfara an kashe shi.
To shi kuma ka ce mai shi wacce siyasa ya kai, wacce jam'iyya yake yi? Kaga waɗannan duk abubuwa, yanzu duk wanda zai bi Zamfara, kai talauci dai ya addabi jihar Zamfara. Kuma irin wannan har a ce shugaba wanda aka naɗa ya tsare haƙƙin al'umma, a ce wai ya ce ya kasa. To ya kasa, dama yadda tura ka yi, kana ganin da sun kasa sai su yi resign. Ya kamata ya resign, ko kuma in bai iya resign ya kira zaɓe, a yi wani kware-kwaren zaɓe, sai mu gwada mu APC da PDP da gwamna da mu da muka tsaye da Dr. Dauda Lawal Dare, mu auna mu gani da shi ɗin, koko ya cire kai ne tun da ya kasa. Mutumin da ya kasa ya kamata a kawo su kawo wani dan APC wanda bai kasa ba, wai ka gani, sai a aza mana, sai mu yi zaɓe da kahin a kai zaɓen 2023 wanda za a fara February. Kaga sai mu gwadi shi muna iya yi ko ba za mu iya yi ba. Kaga yadda za a yi zaɓen APC, wace APC akwai Zamfara. Kullum inda ka shiga da karkara da ko ina, kalmar ma sai ka ji ana PDP Dauda, PDP Dauda, Dauda, Dauda ake ta faɗi cikin karkara, cikin al'umma, cikin mutane, ma'aikata. Babu wanda zai ce ma gawa ya ji daɗin wannan gwamnati.
Duk da wannan ƙalubale na tsaro a jihar Zamfara, menene kuke ganin ku a matsayinku na jam'iyyar hamayya a jihar din, me kuke kallo zai kawo ƙarshen wannan matsala, ko kuma 'yan Zamfara su samu sauƙi, har ma waɗanda suke gudun hijira su koma garuruwansu su zauna cikin aminci da walwala da jin
Yanzu dai kaga ita gwamnatin Osun ta faɗi, jam'iyyar PDP ta ce.
Na'am, za mu zo kanta ita ma.
To sai su ta zan izina gare su, su mutanen jihar Zamfara. Ita wannan gwamnati ta faɗi da kanta, ta faɗi ta kasa, ba mu ka zo muka yi mata kazahi ba. Ita ta yi kira ne ta kasa. To cikin kasawarta sai su yi ma kansu alan nashira su zaɓi jam'iyyar PDP a wannan lokaci. Mu in Allah ya so mun zo da ƙuduri, mu Allah zai iya mana, ba mu za mu iya ba.
Akwai wani albishir da zaka iya Zamfarawa wanda ganin cewa idan kuka kafa mulki za ku iya cire musu kitse a wuta?
To alhamdulillah, wanda muka tsaye Dauda Lawan masanin banki ne, har ya yi MD a First Bank, masanin tattalin arzikin ƙasa ne. Kuma ba jira ya kai ko ya zo ya shiga gwamnati a wayar da shi ya taɓa kirari cewa yana da kuɗi ya shiga gwamnati. Mun san akwai lokacin da ma Dangote, Odunuga 219 da aka ba mu tallahi ana bashi yana kamfe. To shi wanga ba ya zo a bashi kuɗi ba, shi yana da kuɗin da zai kamfe, ba ya zo ba ne dan bai da kuɗi ba. Wallahi in ga 'yan siyasa sau da yawa suna faɗin wai Dauda mi zai yi da siyasa. Allah dai ya fayyace mashi duk abin duniya, don in dai rayuwa ce, kafin rayuwar shi ta kare Allah ya bashi shi abin da ya faɗi. Ko shekarar jiya da muka yi semina, mun yi semina a Kaduna, cewa shi abin da a ƙudurin shi ya zo ba siyasa, ya zo siyasar nan don ya kyautata mana bala'in da suke ciki. Ko sadda wancan gwamnati ya ba ta shawara, ya ce mata MGO su zo a haɗa kai, bai ba PDP, shi gwamna ya saurare shi, a kira mutane a zo a yi abubuwa. To an kasa. To yanzu shi ne wannan in aka zaɓi Dauda Lawan zai kawo wannan ci gaban, zai kawo yadda za a yi a samu nasara ga wannan tahiya. Shi yasa mu babu da wani haufi akan shi Dauda. Mutum ne wanda ya san latsaccen mutum mai sauraron shawara. Shi wannan shawara duk abin da ka ga a gwamnatin jihar Zamfara ba al'umma ko kuma shawartar shi suke ba shi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da sahabbai, ko da yake yana da inda ke samun labari wanda ya su sahabban da za su, tunda abu yana zuwa daga Ubangiji, kaga ai ya fi ƙarfin sahabbai. Amma duk da haka nan to ga yana shawara da to shi wa da wa ya ka shawara. Kullum akwai abin da zai hitowa da shi, kuma shi zai ƙara nakasa shi saboda ba tsakani da Allah ya ba. Kaji abin da zai ba gwamnatin PDP ta faɗi ko mai nasara a jihar Zamfara. Kuma kwanaki na kalubalance shi cewa yana son ya tursasa mutanen Zamfara. Yanzu yau an ce gwamna a samu wani ba Allah a gan shi da AK-47, to kuma gwamna ya ce a ce to yanzu jami'an tsaro sun gan shi, ya za su yi? Kama shi za su yi? A ga mutumin da ba ba shi hurumi ya riƙa bindiga ba, a gan shi da bindiga, za a ƙyale shi? To kaga wannan duk waɗannan maganganu ne yake jawo maka ne na faɗuwa.
Na ku yan adawa a Zamfara ba ku yadda cewar da abin da shi mai girma gwamna ya kana kudirin kowa ya riƙe bindiga ba?
To ina za a yi a riƙa tunda dokar kasa bata ba da izini ba? Su ma yan ta'addar da ka riƙa aikan haramta, an haramta abin nan. To kana ba abin ga su yan ta'addar can kana tare da su, kai ka wayoyi da su, ka ce kai dan uwansu ne. To har yanzu baka nuna mana zamantakewa cewa kai bihillaci ne dan uwansu. Su kuma suna ganin dan uwan nasu ne, amma yana musu ba daidai ba. Yau ya hito ya ce ya aminta da su, ana mu'amalar da su, kuma ana buƙatar a yi sulhu da su. Kuma yanzu ya sake jawowa yana cewa ku mutane waɗanda komi ba mu da arzikin da za mu iya kare kanmu.
Sai dai addu'a da salatin Annabi mai ci gaba da yi da istighfari, shine ɗaya rage mu mutanen jihar Zamfara, shine kuma an riƙe da mu. Amma mu riƙa wani makami mai tunkari waɗannan, ba mun gwamnatin tarayya da jiha mi suka yi su a addini su kare haƙƙin mutane. Mu za mu zo sai mun sai bindigar da komi, mu da ba mu da ƙarfin yin abu. Ga gwamnati ita ce ta an zaɓe ka, kai gwamnatin shugaban ƙasa, kai gwamnatin jiha, an ce ka ce za ka kare mutuncin mutane da tsaronsu da komi nasu, kuma ka ce ka hito ka ce ka kasa. Ba wani ya ce ya kasa ba. Ba mu ya da mun ka kai mai kazafi ba ne, na yi shigo gidan rediyon nan ba ne, kai kan ba da labarin ya ce ya kasa. To duk da ya kasa bai jayewa, ya yi rizaya ya sauka yau, ya ga wani wanda zai ɗauka, ya ga ya za a yi, ko ya kira zaɓen yadda muka ce.
Kana ganin jam'iyyar PDP za ta yi tasiri?
Alhamdulillahi, mu jam'iyyar PDP ta kafu. Alhamdulillahi, muna nan jiya mu shekaran jiya mun yi zama, mun haɗi illoli da abubuwan da ke kawo cikas, mun tattara bayanai, kuma kansu za mu hau, kuma kansu ya Allah su za ka gama bisa gwamnati.
Menene manufofin ɗan takarar ku wanda
Manufofin shi ya kawo ci gaba, zai kawo waɗannan tura waɗanda ba sai an taɓa allocation ba. Wannan allocation da ke jihar Zamfara ke ansa, sai kuɗin su ƙare ga basu sukan banki, sai kuɗin su ƙare gwamnati tarayya duk shekara, duk wata sai ta ranta mana kuɗi. To kaga shi ko zai kawo waɗanda za su kawo kayansu da kansu. Jihar Zamfara tana iya riƙa Najeriya baki dai, amma gashi mun kasa, mun yi kowa talauci, mun yi kowa yan gudun hijira. To kaga wannan babban matsala ce wadda ke addaban mu. To kuma shi wannan masanin tattalin arzikin ƙasa ne. To inda waɗannan turawa suka shigo, da daidai a samu tsaro, zai ƙoƙari ya samu tsaro a tahiyar da wannan abu. Kaga wato waɗannan matsaloli dole a kula da su, kuma ya ce zai kula da su. Cikin seminar da retreat da mun yi a Kaduna, shi ya ba da dama ya nuna ga inda ya tunkara. Na ɗaya dai shi sai ya ba da tsaro, sannan masana yadda za a gudanar da kamfuna ne. Jihar Zamfara muna da arziki.
Masanin tattalin arziki.
Tattalin arziki, kaga ƙasa ta bunƙasa. Yana da tura Ingila, America, duniya duk inda bature yake wanda zai zo ya kawo ci gaba. Ka san shi tura sun shigo ba wai kuɗin ka suke jira ba, za su zo su je buƙaci wani percentage bai kai 20%. To bai ƙoƙari a ba da su, su ba da 80%. Cikin wata 2 za ka ga gwamnatin jihar Zamfara ta tashi.
Na'am, to zuwa yanzu menene wasu ayyuka ne gwamnatin Zamfara take a ƙasa banda batun maganar magance matsalar tsaro wanda
Dan yanzu babu To babu wani abu project wanda an ka ce tun da ya yi shekara 3 zuwa 4 nan ya zo ya ƙaddamar da abin da ya yi.
kana nufin babu abin da gwamnatin take?
Kaga wannan, amma ya shiga cikin gwamnati ya gyara ɗakuna cewa a zo a kwanta. To ina ruwan mutumin karkara? Ba a yi mashi hanya ba, ba a ba shi ruwan sha ba, ba a ba shi ilimi ba, ba a ba shi magani asibiti ba. Duka waɗannan abubuwa an kasa. Sai a zo a kakshe wai an gina wasu dispensary na 147. To gina za a ci, babu kujera, babu abin da za a yi maganin ma jihar Zamfara. In ka shiga asibitota na jihar Zamfara sai kai Allah wani cewa kawai babu gwamnati, kawai karamar hukuma ko karamar hukuma ba ta kai yadda gwamnatin nan take riƙe ba.
Kana nufin, honorable, idan na fahimce ka, batun maganar ruwan sha, batun maganar kiwon lafiya, ga kuma uwa uba maganar tsaro, kana ganin duk waɗannan ababen babu su a cikin jihar Zamfara?
Da ilimi, yanzu kusan watan mu guda babu ruwa Gusau, yadda kwatar jiha babu hanyar ruwa, babu wasu godabai waɗanda ya abin ga ya zo ya cike abin ga. In ma wacce gwamnatin mun ɗan gaje wasu hanyoyi an zo an iya, amma shi bai aza tubalin wata hanya ba. Duk abin da ya isko ne ya kaɗan yawa dan shi ko an ba da kuɗi ga wacce gwamnati. Kaga dole mutum yanzu yana kwangila, dole ya zo ya iya. Kaga alhamdulillahi, yanzu ma yaran mu ha kusan shekara 2 ba a biya musu wayar da NECO da JAMB ba.
Shekara 2.
Shekara 2. Sannan ya yi wani yunkuri wanda aka ganin bari an yaba mashi, ya kwashi mutanen ɗayan mutane mutum 200 an kai safar safar take ko ina. An kai su sai ilmanto su yo injiniya da ingi da sauransu. Yanzu suna can suna kwana masallatai, suna kwana tasha, suna kwadago, abin da ma ko kuɗin makaranta ba su kasa biya, mutum 200. Yanzu wasu uwaye su ke tura musu kuɗi suna lalurorin su, wasu koma lebarori suke zuwa su yi lebaranci su je su kama wuri. Kuma wannan shi a ci gaba. Ka yi abu da kyau, ka zo ka ɓata, ka kasa albashi, sai a yi kwana yawa zuwa 40 kusa da wani abu ba a biya albashi ba. To me? Amma an kira wasu mutane a zo a yi biki cikin garin Gusau, ba a san abin da aka bata ba. To kaga wannan duk wani
Menene babban abin da ku jam'iyyar adawa kuke kalubalantar gwamnatin APC ƙarƙashin shi Bello Matawalle?
Ai mu alhamdulillah ya mana kamfe, ya mana kashi 70 ko 65 cikin 100. Mu da mun zo 30 din zamu iya, saboda ya riga ya ruguza gwamnatin, ya ruguza duk yadda za a tambaya APC. Kuma dama amana ce ta ci su, wanda bai yarda da Allah ba, Allah sai ya bar shi da iyawa shi. Kaga wannan abu wata shi babban nasarar da muka samu.
Na'am.
To Honorable Faruk Ahmad, sakataren jam'iyyar PDP, ina ganin za mu dan dasa aya a nan, alabashi za mu je hutu rabin lokaci, in mun dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda kuka ji muke tare da shi Shetima Rijiya, wato sakataren jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, da kuma irin wasu ababe da yake kalubalantar gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Bello Matawalle, da irin ababen da ya nuna cewa wato su jam'iyyar su yanzu ta shirya wato ƙwace mulki a jihar Zamfara a hannun shi Bello Matawalle, domin ganin kasawan da gwamnatin ta yi, domin ko akwai wasu kudure-kudure, wasu manufofi da yawa wanda suka yi za su ganin za su iya kwato wasu al'umma Zamfarawa wato a haƙƙin su, tare da kuma wato cire musu kitse a wuta. Da haka za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu yi waya maudu'in namu, wato a nazari akan zabukan da suka wato zaɓen da ya gudana a jihar Osun. Yanzu kan sai mu ce ku kasance da akwatin talabijin ɗinku, nan da wasu 'yan mintuna kaɗan za mu dawo, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne Kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, na shaida muku cewar muna tare da wato baki ne guda biyu, inda zuwa yanzu Dr. wato Hamza Talba ya samu isowa cikin ɗakin shirye-shiryen mu. Dakta, muna yi maka barka da zuwa.
Barkanmu da Abdul Fatah.
To alhamdulillah. To a cikin shirin muna tare da Honorable Faruk wato Ahmad, wanda ke sakataren jam'iyyar PDP ne a jihar ta Zamfara. Kun ji irin ababen da ya kalubalanci gwamnatin jihar Zamfara da kuma irin wato ƙoƙari da kuma guduma da yake ganin cewa ita Zamfara din idan suka samu wato ita jam'iyyar PDP za ta iya share musu hawayensu ta kuma cire musu kitse a wuta. To zuwa yanzu mu shiga cikin shirin gadan-gadan dangane da abin da ya shafi wato a zaɓen da aka gudanar na gwamnan jihar Osun a ranar Asabar, wato 16 ga watan Yulin shekarar 2022. Dr. Hamza, idan ka kalli wato zaɓen da aka gudanar a jam'iyya wato a can jihar Osun, wanda Allah ya ba wa shi sanata a wato Adeleke wato nasarar wato lashe shi wannan zaɓe din. Dama a shekara 4 da aka wuce wato sun yi takara tare da shi wannan gwamna Oyetola, wanda ake ganin cewar shi Adeleke shi ne ma yayi nasara a wannan zaɓe din, wanda aka kira shi inconclusive, wato rashin kammaluwarsa. Bayan kan rashin kammaluwarsa an je zagaye na biyu, a nan ne ake zargin sai aka yi murɗa murɗa aka murɗe masa zaɓensa. Zuwa yanzu kuma gashi Allah ya cika masa burinsa na mafarkin da yake na shugabantan ita jihar Osun, wanda Allah ya bashi nasara a ranar Asabar ɗin da aka yi. Ya kalli nasarar da jam'iyyar PDP ta samu, wanda kuma ɗan APC ɗin shi wannan gwamna Oyetola shine yake shugabanci a wannan jiha din, sannan kuma jam'iyyar APC take da mulki a ƙasa gabaki ɗaya.
A dukkan godiya da yabo, take da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da sansa da yaddarsa muka zo wannan gidan talabijin Kaftan don mu diskanta wannan lamari. Abinda na duba na gani, ai ba iya gwamna ne kaɗai ya sha kayi a Osun ba. Na farko, kada ka manta nan ne asalin jihar shi ɗan takararsa na shugaban ƙasa kenan, Bola Ahmed Tinubu. National Organizing Secretary na jam'iyyar na yanzu shi ma daga can yake, da kuma ragu da mutane da dama.
Mataimakin shugaban ƙasa.
Ga mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar sadarwa, Femi Adesina, duk garinsu ne guda. Alama ce duk ga nan, ga minista a shi Aregbesola ma sanda aka yi zaɓen ma ba ma ya garin, ba ma ya ƙasar. So abin da nake son mutane su gane shine ba kuwa ba nasara ce babba Wacce already mutane sun riga da sun gaji, sun riga da sun rikan ludayin jam'iyyar da take ci a yanzu. Sun gaji, kuma alama ce ta nasara cewa 2023 insha Allahu kamar yanzu za mu zo mu sanarwa duniya cewa mun karɓi ƙasa kuma mun fara gudanar da ayyukanmu na alkhairi da dama muka saba gudanarwa.
Na'am. To wannan haka yake. Bari in jawo daga wajen ɓangaren shi Honorable Faruk Ahmad, wanda ke sakataren jam'iyyar PDP. Ya ka kalli wato siyasar da wato zaɓen da aka yi na gwamna a jihar Osun?
To alhamdulillah, wato shi ainihin shi siyasa a Najeriya yanzu, lokacin da aka anshi mulki a jihar a Najeriya baki ɗaya, mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dawo a bisa wannan mulki 2015. To wannan wuri aka anshi cewa ba mu iya ba, mu ne barayi, mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza, duk aka ta farfaganda aka kada gwamnatin PDP. To sai gashi kuma sun yi shekara cikin 8 suke. To kasawa da sun kai mu mai kashi 30, to su suna da kashi 85 cikin 100 ta kasa, ba abin da suka kawo na nasara. Amma talaka ƙarya tun ba su sani ba har sun sani. To shine wannan babban alama na daidai wajen hidda gwani da muka yi a Najeriya, mun hitar da ɗan takara wanda yake ingantacce. Kowa ya sani Atiku Abubakar tun 2007 da ya zan shugaban kasa. To da yake kuduri ne na Ubangiji rubuce yake, babu irin gwagwarmaya da ba a yi ba. Gwamnoni wannan lokaci suka dawo suka ce suna goyon bayan shi. Obasanjo na bisa, aka zo aka yi sulhu saboda imani da aka shi da inganci, aka zo aka yi ya tsaya nan mataimakin shugaban kasa ya zo ya bi. Kuma daga baya aka zo ana ta takin saka, aka yi kai shi kara kuma ya nasara. Shi Atiku nasara ko menene ya taba zai yi nasara.
Na'am, to
wannan zaɓe da aka yi na Osun zaɓe ne na general election wanda za mu yi 2023.
23.
Manuniya ce a ce ɗan takarar shugaban ƙasa ya hito daga zone ɗin wanda suka tsayan mana. Ɗan takarar shugaban ƙasa aka kada shi jiha, shi sakatare yake na sakataren party shi kuma duk vice president kuma yana cikin duk Osun State. A ce yau mun shiga cikin Osun ma a shiga gwamnati, abun al'ajabi ne wanda za mu nuna abin da muke faɗi ne kuma zai inganta da yadda Allah.
To muna godiya.
Matsayin Atiku matsayin mutum ne na wanda inda ya sa gaba sai inda Allah ya yi. Wancan takin da ya samu yana ta samun matsala. To sai zama shi kawai da kamfa ko urea. To yanzu abin ne shukace ta samu gansuwa da haka ganin duk abin da ya taba. Mutan fara matsayi da ɗan takara ingantacce. To shi kuma Najeriya ta samu ɗan takara. Yanzu in kana lura, kafin ana jefa ƙuri'a ina ji ana wani channel sai wani tana tsahi waɗanda ka tahiya a hankali sun zo su jefa Atiku, Atiku ne, Atiku za ka gani. Ba ma shi Adeleke da ake, Atiku ake magana. Kaga wato zuwan shi kamfe, buɗe kamfe na ko muka samu nasara yana waje Allah ya yanko labari ya ce bari dai ya dawo Najeriya. Yana dawo, yana sauka ya tai duka kwana biyu shi da dawo shi aka je aka buɗe aka rihe kamfe na abin ga. Wannan ita babban nasara ce. Sannan shi Adeleke ɗin da shi ba ka san su mutane ko da yaushe suna tausayi wanda an ka zalunta. Kai da ka faɗi ka ce lokacin shi ya ci zaɓe aka yi unconclusion. Unconclusion ai lokacin gwamnatin APC muka san unconclusion. Muna da gwamnatin PDP ba taɓa sanin wani unconclusion ba. Mu ma an haɗi zaɓe ya faɗi tunda an taɓa an ce mana jihohi guda huɗu Obasanjo yana bisa ƙasar Yarbawa an shi gwamnoni guda huɗu, har da wata Labour, har da wata jam'iyyar ma da baka sani ba aka ɗauki mulki aka ba ta mulki wannan lokaci. Kaga mu muna yi tsakani ne da Allah. Gwamnatin PDP gwamnati ce wadda ta kirkiro EFCC, ta kirkiro ICPC, ta wai sai gashi yanzu wai mu za a gwada mu iya rawa, wai a ce to sa bannar da an kai ta kayan mutane da tona asirin da dukiyar da aka kwasa ga to yan an ka kasa kashi 100 muna da kashi 20, su kwashi kasa kashi mu ba mu ci abu mai banna ba. To bannar tasu ta kai kashi 80. Don haka shi yasa yanzu talaka shi yan an ka ce mai APC ma wurin gudu yake bida da ya sai ya riga ya halaka
Bari dawo ga Dr. Talba. Idan ka kalli zaɓen da ya gudana, ma iya cewa kenan zuwa yanzu yar manuniya ta nuna cewar ana barin demokuraɗiyya ya yi aikinsa, ganin cewar gwamnatin mai ci a ƙwace mulki a hannunta, kuma sannan har ma ya zama da cewar ma'ana yana cewar mutane yanzu sun fara gane, ma'ana kan mutane ya fara wayewa, kuma fara barin demokuraɗiyya ta aikinta, ba a murɗiyan zaɓe. Ya kalli al'amari amma ya cewa ita demokuraɗiyya ta fara cin gashin kanta?
Gaskiya in aka ce maganar demokuraɗiyya sai in fara cewa ta fara girma.
Na'am.
Ta yadda tunda mutanen jihar Osun da dama damammakinsu an zo an ba su kuɗi, wasu suka yi rejecting ɗin kuɗin, kuma suka je suka dangwalawa ita jam'iyyar PDP, wanda da ƙarshe kuma ta yi nasara. Kawo ka haka, akwai ƙalubale da dama wanda ina cikin campaign council na Osun. Ya kamata a ce mun irin take off rally ɗin nan da ake ga baki ɗaya guda ɗaya, gamayyar rally da za a yi guda ɗaya Na rufewa.
na rufewa.
Mun je mun nemi stadium, aka hana mu. Bacin kuma ana kamar yau APC ta yi amfani da stadium din, mu muka ce muna buƙata ba suka ce Sai aka je aka tatta da wasu ciyayi ko wasu menene, aka ce wai ciyayin ne ake ƙoƙarin a ga yadda za a raya su.
Washe gari.
Kaga ciyawa kenan ta fi dan adam daraja. Duk inda ya kamata a ce an bamu wurin taro a jihar Osun, an hana mu a Osogbo. Sai dawa muka yi ofis ɗin jam'iyya na jiha, a nan aka zaka wannan taron gangamin. Kuma Allah cikin ikonsa, kamar yadda muka faɗa a baya, nasarori ne suke ta nuna mutanen Najeriya, ba ma mutanen jihar Osun ba. Ka bari Allah ya nuna mana 2023, ka ga ruwan ƙuri'a, a gizon ƙuri'a da za a yi. Why? Because mutane da dama sun gaji. Duk wanda kake gaya masa yanzu, ko yaro ne ka ɗauka mai shan nono, ka ce masa ya zaɓa tsakanin wannan gwamnatin da wannan, shi ma ya sani. Dan da a wancan jam'iyyar ne, yan uwansa jarirai su ba shi labarin cewa mu ba ka muka dinga shan nono ba. Kaga ma fa nono ne da uwa take shayarwa. You understand? To dole ne mutane su gane cewa jam'iyyar PDP ta dawo, kuma wannan dawowar da ta yi, ta dawo ne da shirye-shirye da manufofi da za ta tafi da Najeriya gaba.
Na kasancewarka wato daga jam'iyyar PDP kuma na kusa da shi wato mai girma dan takarar shugabancin kasa Alhaji Atiku Abubakar, wanda ma kake riƙe da wani ɓangare na ayyukansa, idan ka kalli nagartansa, wani irin wato nagarta za ka iya bayyana tattare da shi Alhaji Atiku Abubakar wanda har kake ganin cewar zai kai ga jam'iyyar PDP ga nasara a zaɓuɓɓukan 2023?
A tun kawo da aka yi convention, ma'ana zaɓen fidda gwani da aka yi, ka san kowa burinsu shine izo tun da aka kafa Najeriya, tun da aka fara demokradiyya a Najeriya, ba a taɓa yin zaɓe da ya fi free and fair, wanda kowa duniya ta san cewa zaɓe ne da aka yi babu rinto, babu komai, free, kowa yana gani, transparent zaɓe irin na fidda gwanin yadda Atiku Abubakar ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ba duniya ta gani. Da kawo yanzu da ake maganar nagartarsa, mutum ne da ya fito da wani salo na campaign yake cewa he is a unifier, ma'ana al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya da manufa guda. To kaga ba magana ce ake ta kudancin Najeriya ko ta arewacin Najeriya ba. Shi bukatarsa wannan bambance-bambancen aƙidu da rashin yardar juna a zo a ƙara dunkulewa. Idan aka samu manufa guda ɗaya, to babu harkar tashin tashina, ba za ka yi tunanin kidnapping ba, ba za ka yi tunanin armed robbery ba, ba za ka yi tunanin sace-sace da ake ba. Why? Because manufanmu yau guda ɗaya. Yanzu dan manufa ce guda ɗaya muka tau tare da honorable sakataren jam'iyya, muka zo muke diskanta abu guda ɗaya. Kaga manufa ce guda. Da yau wata manufar ce daban, da za ka ji yana suka ta ne, ina sukarsa. To amma haka da ke manufa ce guda ɗaya, muka zo kuma muke tallan abu guda. Don haka idan aka samu manufa guda ɗaya, shine za a samu ci gaba, za a samu harkar tattalin arzikin ƙasa, za a samu harkar ilimi, harkar tsaro, da kuma kawo ita harkar ita noma gaba kiɗa. To duk sai an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali da nutsuwa. To ko iya wannan kamar wa talakan Najeriya, nan ne zai samu roman demokuraɗiyya. Amma yanzu talaka ba bai ma sai me ake nufi da roman demokuraɗiyya ba. Na farko, a koda yaushe yana cikin tashin tashina, bai zai iya tafiya ta kilomita 40 ba ko 50, yana gonarsa ma bai zai iya zuwa ba, don yana tunanin yana iya zuwa wata magana ce ta canza. Don kwanan nan ba a daɗe ba, mutanen da aka ɗiba a jirgin ƙasa daga Abuja zuwa Kaduna, kuɗin da aka ce an saki mutum wajen guda bakwai ne, wajen ana ma magana wajen naira miliyan 700. To ka gaya mu, a ce duk mutum guda an ba da kuɗin fansarsa naira miliyan 100, Na farko, gwamnatin nan ba ta taimaka maka ba. Ka yi ƙoƙari, yunkurin da kai, Allah ya rufa ma asiri, ka tara wannan dukiyar naka don ka taimaka wa kanka da iyalanka da yan uwa gajiyayyu. An zo an sa ga baki ɗaya wannan kuɗin ka ɗauka ka kai ma wasu 'yan iska, wasu 'yan iskan mutane, don kawai a ce ka biya kuɗin fansa. Kuma har yanzu zancen da nake maka magana, Abdul Fatah, akwai ɗaruruwan mutane suna nan a wannan sansanin wurin 'yan bindiga.
Hannun 'yan bindiga.
To kuma sai ka zo ka yi maganan kaci.
Daga Talba, idan na fahimce ka kenan, yanzu ba ka gamsu da yadda ita jam'iyyar PDA, jam'iyyar APC take gudanar da mulkin ta ƙasa Najeriya.
Yau kai ma ka gamsu ne? Tunda ai a Najeriya kake, ai kai ma baka gamsu ba. Tunda yanzu da za a ce maka, Abdul Fatah, zo ka tafi Kaduna ka je ka ɗauko wannan, cewa za ka yi a sa maka motan sojoji guda biyu gaba, sojoji uku gaba, a sa ka a tsakiya. Me isa? Dan kana ɗarɗar da rashin gamsuwa da cewa hanyar nan kana iya zuwa, sai dai a kira a management ɗin Kaftan TV, Allah ya kiyaye, a ce ɗaya daga cikin mutanen ku mun gan shi kaza. You understand?
Na'am.
Duk wanda yake Najeriya, ba mutumin da zai gama cewa ƙasar nan wai an gamsu da maganar harkar tsaro, babu. Don haka daga cikin zantuttukansa, shi shugaban ƙasa da ke ci yanzu yake cewa shi fa ya gaji. Ake hira da shi a BBC, ya ce ya gaji, buƙatar sai je ya huta. To kaga abubuwa ne kenan da son samu ne wa kansa adalci, sai zo ya rubuta resignation, sai mu ɗauke shi mutum ne mai kirki, mutum ne adali, mutum ne mai magana guda. Idan ka kasa abu, misali kai
Kuma ka fito ka
sai ka fito ka nuna ka ce ni na zata kaza ne, ba zan iya ba, don haka na sauka.
Na'am. To dakta, muna godiya. A bari jiyo ga shi sakataren wato a jam'iyyar ta PDP a can jihar Zamfara. Ranka ne da ka kalli wato salon mulkin ita jam'iyyar APC, wanda har kake ganin cewa za ku iya karɓar mulki a shekarar 2023.
To alhamdulillah, wai wato kai ni ma ban san ni abin koya ma ne yi magana akan cewa wai APC ta yi wani abu.
Ba ta yi ba ne?
To da gwamna na jiha ya ce ya kasa, da shugaban kasa ya kasa, to zuwa za mu bi ba gwamnati.
Ko daga Zamfara kenan?
Ko daga Zamfara can gwamna ya faɗi ya kasa, shi ba shugaban kasa ya kasa. To a bari mu kawo wanda ka iya yi. Wanda bai da mulkin kuma ya iya shine Atiku Abubakar. Al'ummar da yake riƙe da su tun 2003 har zuwa ya aka kare aka kai 2007 ya sauka shugaban kasa, har yanzu shugaba ne. Su ko mun yan na iya ne, mun zo mun iya mun kasa. Abin da ke roshe su, abin da baka sani ba, ba su yarda da Allah ba na ɗaya. Babu ran da shugaban Shi har shi shugaban bai taba cewa insha Allah ba, sai dai za mu yi kaza.
Su jam'iyyar APC?
Za ku yi kaza, Allah ya baka. Ka ce kai ka zama wani ikirari, kana ikirari kai wani abu ne ka yi Allah. Allah shi ka ce kai da abawa ka ce da izinin shi insha Allah. Babu ran da shugaban kasa Muhammadu Buhari zai ce insha Allah, baka taba ji ba. Amma za mu yi kaza, za mu roshe waɗanga barayi sun sace ƙasa sun yi mi. To sai ba sata, ashe mu ba satan mun ka iya ba, su ne mayago, su ne su ma su ne sun ka iya sata kuma sata Ka gane?
Har da satan mutane.
Sai yanzu sai ka samu mutum guda lanka ya kawo mutane shekara 8 ko 16 da gwamnatin PDP ta yi. Akwai wanda cikin shekara 4 ya kwashi kayan da abin da PDP ta kwasa ba.
Mutum ɗaya?
Mutum ɗai ƙwarai. Nan gaba za mu faɗi shi. Kayan mutane na hannu ne. Ya tara maka ne. Don haka ita jam'iyyar PDP da muka waɗe zaɓe 2015, mun ɗauki ƙaddara. Obasanjo Jonathan ya ce ya yarda Ya sa hannu ya ce ya faɗi.
Ya rungumi ƙaddara.
Maimakon a ban mu mu zanna lahiya, to kuma sai an ka biyo da bita da kulli. Wannan nasarar nan sun ka faɗi, suka zo suka ta cin mutuncin mu, bancin mun ce mai yadda sun samu mulki. To mulkin da sun ka zo yan na'iya mai dai gashi nan dai ba a san inda zai tsaya ba. Mai wanga da aka sha, wanda an ka ce tsoho ya kashe ya hoshe da kuka, muna sai da mai 87, to ya dawo 40. To yanzu ba ma 87 ba, har ya kai yanzu nan ne da na je Kaduna zan tawa nan 215 na sai mai.
Ai babu ma kuɗin lita
Kaga magana babu komi, ƙasa babu arziki, duk suna na hannun kuma 'yan tsirare ne. Kaza ita People Democratic Party da kaji ana cewa jam'iyya ta jama'a. Su ko an ce progressives, yan wasu 'yan kalila ne fa irin su ne, kuma sai aka kawo da ɗan kalila wanda ya kashe Lagos, ya kashe ƙasar Yarbawa jiha shidda.
Wai kuma aka kawo mana shi zai mulki Najeriya. Bancin ga waɗanda da kuma suka sake suka mulkin Najeriya kuma sun kashe ƙasar, wai an kalilan su ko su bakwai ba su kai ba su cin arzikin ƙasar.
Za mu dawo ga shi wannan a ɗan takara naku da kuma shi ɗan takarar jam'iyyar APC, amma yanzu lokaci ya da za mu je hutu rabin lokaci. Alabashi idan muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji yadda muka karanto muku wasu labarai, kana kuma muka tattauna tare da shi sakataren jam'iyya wato na PDP daga jihar Zamfara, wato Honorable Faruk Ahmad, wanda kuma daga wato kusan tsakiya inda shi Talba ya riske mu, wanda wasu ababe suka wato suka hana shi zuwa kan lokaci, wanda kun ji shi ma ya bayyana irin nagartan shi dan takararsa, wato da na shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, da kuma wanda abin da ya gane wa idonsa daga jihar Osun na zaɓen gwamna da aka yi. Da kuma za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo hatta kuma masu kallo za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin domin tofa naku albarkacin bakin da kuma bayyana ra'ayinku. A yanzu kan kafin shirin ya ci gaba sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya Da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma.
Sai Star Time.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ganan lambar waya na aka kwata talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku ra'ayoyi tare da kuma kira ku domin tattauna idan kun deji tattauna tamu yadda ta kasance, tare da kuma yadda kuma za ku iya tsinkai wani abu domin ku yi magana kai domin naku tofa albarkacin bakin. Dakta, barkanmu da dawowa, honorable.
Barkanmu dai.
To, kafin mu tafi, muna tattaunawa ne dangane da ita jam'iyyar wato APC da irin abin da kuke ganin ko a naku ɓangaren jam'iyyar hamayya kuke ganin cewar sun kasa, ma'ana kun ce sun gagara taɓuka wani abun a zo a gani. Kafin mu tafi, honorable ya fara ɗauko batun maganar shi ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. To yanzu bari mu gwada na wato gama wani kira ya fara shigowa, alabashi kafin mu ci gaba bari mu fara ɗaukan kiraye kirayensu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da yau.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Sanusi Lalan da Gusau, Zamfara State.
To barkanka da shigowa, ina gudumawarka a cikin shirin?
Wato ina yi ma manyan-manyan baki fatan alheri kuma ina musu barka da zuwa.
Suna amsa tare da jinjina.
Wato shi ina so yi magana game da shi sakataren jam'iyya na PDP, wato Faruk Ahmad Shattima Rijiya.
Na'am.
Wato maganganun da ake yi a wannan majalisi maganganu ne wanda ya kamata a ce 'yan siyasa da kuma masu jefa ƙuri'a sun tsaya sun saurare su domin su makansu alƙalanci.
Na'am.
Ya kamata ita jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta sani, su sani cewa a matsayinsu na shugabanni su tashi tsaye su yi abin da ya kamata domin dama ce gare su. Rashin tsaya su ba da mahimmanci ga al'amuran da suka kamata a matsayin su wanda suka goge, dan jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar da take da tsari, tsare-tsare na cin zaɓe da kuma tsare-tsare na inviting ɗin mutane su so wannan fati. To ya kamata bacci suke su farka, su tashi tsaye, su san cewa jam'iyya ta samu karɓuwa, amma akwai ƙalubale daban-daban waɗanda su sun san da su, kuma mu mabiya wanda muke musu fata alheri kuma mun san da su, muna kira gare su da a gyara da kuma matakin ƙasa cewa shi Atiku Abubakar jajirtacce ne kuma mu wanda aka sani ne, ba zai yi wahalar talla a ƙasar nan ba. Ya kamata a ci gaba da faɗakar da al'umma cewa ga Atiku, ga kuma manufofin da ya so da su masu kyau domin mu samu wannan ƙasa ta fita halin da suke ciki, a huta da sayan mai da tsada, taliya ta yi tsada, mai ya yi wahala. Kaga Atiku ba zai ce zai kawo matsa gyara a wannan ƙasa a lokaci ɗaya ba, amma dai yana ba da tabbacin cewa zai yi abin da ya kamata domin jam'iyyar ta ƙware da riƙe mulki a Najeriya, kuma a matsayinsu na jajirtattu wannan ƙasa tana buƙatar irin su Atiku Abubakar a wannan zamani. Muna ma Atiku Abubakar fatan alheri, kuma Allah ya sa a samu nasara a wannan lokaci namu na gaba idan Allah ya kai mu.
To muna godiya daga
Tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, Zamfara State.
To Sunusi Lala, muna godiya, Allah ba zumunci. To kun dai ji abin da shi wannan bako wato mai kira daga jihar Zamfara ya faɗi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Barkan ku da aiki, an wuni lafiya.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Alhaji Umar Abdulkadiri daga Adamawa.
To barka da shigowa, ka dai ji abin da muke tattauna, ina gudunmawarka a cikin shirin?
Kwarai da gaske, wato ina son baku nawa gudumawa game da shi Wazirin Adamawa. Dan takarar shugaban kasa na Najeriya.
Na'am.
Mutumin nan tun da ya fara siyasarsa, mutum ne wanda kowane shekara, kowane bayan shekara 4 in za a sake zaɓe, har in mutu ya zama ɗan takara, yana ba wai abin da ya niyya zai yi wancan shekara 4 da suka wuce nan zai sake kawowa ba. Wani plan ne daban kuma wani tsari ne wanda yake da su. Kowane lokaci shi yana da tsarurruka ne wanda ƙasar nan take bukatan irin su.
Wanda kowane lokaci suna shirye su gaba yake hanga shi, tun da yake bai taba hangan baya ba, gaba yake hanga abubuwan da zai zama ƙasar na alheri.
Na'am, Alhaji Abdulkadir, muna godiya.
Don haka kuma ina so in tabbatar muku da cewa in Allah ya duniya don manzon Allah, wannan bawan Allah yana son ƙasar nan zuciya ɗaya har ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙasar nan ne a gabansa, ba wani abun duniya ba ne. Don duk abun da Allah yake mallakawa mutum a duniya, Allah ya mallakawa Wazirin Adamawa.
To muna godiya, Alhaji Abdulkadir.
Baka ji abun da Naziru Sarkin Waka ya faɗa ba ne?
A'a.
Ya ce to Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri.
Ba wuje ba ne wallahi.
To muna godiya sosai. A ga wani makaran nan. To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kira. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? Assalamu alaikum. To gashi wannan kira din a ya samu tangarɗa ta na'ura, alabashi zaka sake kiran mu a karo na biyu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Ilkana Eleka daga Gombe.
To mutanen jihar Gombe, barka da shigowa. Daga ina kake kira? To tare da fatan zaka sake kiran mu a karo na biyu domin ko ba ma jinka daga nan.
Assalamu alaikum.
To. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Huza Ibrahim Mai Riga daga jihar Zamfara.
To barka da shigowa, Mai Riga.
Yawwa, ina ma Shatima Rijiya barka da zuwa.
To yana amsawa.
Kuma Allah mai kai mana da shi lafiya.
Amin.
Wannan zaɓe da an kai da jihar Osun ya nuna cewa dai in mutum bai adalci to zai gani, in kuma yana yi zai gani. Ya zama 'yan manuniya ga shugabanni. Musamman mu jihar mu ta Zamfara da ba tsaro. To kuma gashi muna fama da tsadar rayuwa. Saboda kamar ire-ire na, ni manomi ne. Yanzu irin tsadar rayuwar da muke ciki, gani ina da abinci na, amma wurin sayan magi da gishiri abun yana dama man lissafi.
Subhanallah.
Saboda in ka je wurin sayan kayan masarufi, tsada ba sauƙi.
To Allah ka mana sauƙi, tare da fatan za ta kai ta suna bisa layi.
Ubangiji Allah ya mai kai mana da Shatima Rijiya gida lafiya.
To amin, muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Sunana Hashim dan Zamfara daga Kaduna.
To barka da shigowa, dan Zamfara a jihar Kaduna.
Ina wa mai girma Faruk Shatima Rijiya barka da zuwa.
To yana amsawa.
Ba ni ɗaya ba ne.
Fata Allah mai shi gida lafiya. Kuma Allah roƙa mun shi da Allah ya dan an shi nan bana dan kira ni, ina son dan yi magana da shi in ya gama program.
To kai
To ya
kai ma za ka shiga jam'iyyar PDP ne?
A ni a PDP ma nake. Na su ma da shi wurin primary da nan kusa sakatariya. Amma dai da Allah ban da number, ina son number shi.
To ba damuwa insha Allah rabbi.
Da fatan Allah mai shi gida lafiya, Allah ya ba mu nasara.
Na'am.
Allah ya ba mu wannan ƙasa, Allah ya kawo mana canji na alheri.
To amin, muna godiya.
Allah ya mana canji a Zamfara, Allah ya canza mana a Zamfara da ƙasa baki
To amin, muna godiya.
Godiya nake, yadda muka yi nasara Usman, Allah ya ba mu nasara ko ina.
To amin summa amin.
Allah mai shi gida lafiya, Allah mai shi gida lafiya.
To muna godiya, Allah ba zumunci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Barka da warhaka.
Da wa muke tare kuma daga ina kake kiran mu?
Kana magana da David ne daga Jos.
To David daga Jos a jihar Plateau, barka da shigowa. Menene gudunmawar ka a cikin shirin?
Wato a taƙaice ni
A gurguje, lokaci yana ta tafiya.
Eh, abin da nake so in yi magana kan wannan maudu'i da kuke tattaunawa kai. Wato abin da ke faruwa a ƙasar nan. Duk wanda ke baibayan abin da ke tafiya ya san da cewa ƙasar nan ba ta da lafiya.
To fa.
Kuma ta kai inda in ba mu mai da hankali ba, ƙasar nan za ta iya rusawa.
Subhanallah.
Domin in ka bari mu ɗauki Zamfara, ni ba mutumin Zamfara ba ne, amma ina bin diddigin abin da ke faruwa Zamfara.
Na'am.
Zamfara, gwamnan Zamfara ya ce shugaban kasa zai magance masa matsalar tsaro a Zamfara lokacin da zai koma APC.
Na'am.
Kaga ya kau da tunanin akwai Allah. Yau ka dubi irin damuwan da ke faruwa Zamfara. Saboda haka mu talakawan Najeriya muna kira ga shugabanni, duk lokaci da za ka yi wani abu, ka fara sa Allah a gabanka.
Gaskiya ne.
In Allah ya taimake ni.
Gaskiya ne.
Kuma jama'ar Zamfara sun yarda da shi, sun ba shi zaɓe. Amma ka duba irin abin da ke tafiya kasan nan. Saboda haka ni kira na ga jama'a shine mu yi haƙuri, in Allah mu yi addu'a da tare da ɗaukan takardun zaɓen mu, mu zaɓi wadda muna ganin zai iya kawo mana sauƙi a kasan nan.
To Muna godiya, Allah ba zumunci.
Tare da
To muna godiya.
David.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To mun rasa wannan kira din. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Eh, yawwa. To da wa muke tare kuma daga ina?
Da Katsina.
To daga Katsina, menene gudumawar?
Ibrahim Mustapha Abbas.
To menene gudumawar ka, Ibrahim Mustapha Abbas? To a ina ganin
Shi ya mai da abin ba kawai ga TV ko yana ce yana kallo.
Na.
Shi yasa ya samu matsala.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To a gurguje, kai ne kira na kusa da na ƙarshe domin zan ba wa bakin mu dama minti ɗaya domin yin ta'aliki akan kiraye kiraye. Da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Lukman daga Adamawa.
To Malam Lukman, menene gudumawar ka a cikin shirin?
Eh, wato guduma na gaskiya, mu ma matasa mun gaji da wannan mulkin APC. Fatan mu shine Allah mai da mana mulki a nan PDP lafiya.
To muna godiya da wannan gudumawa taka.
Da shi kenan.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Allah Talba, ina buƙatar Talba idan an samu dama ga nan ba tare domin muna da gudunmawar da muke son mu bayar. Akwai tsarin da muka yi na wannan tafiya ta Atiku, to amma ba mu da wanda zai daga mana hannu mu ci gaba da yaɗa manufofin shi na samun wannan tikiti na lokacin zaɓe idan ya yi. To da haka idan da dama ga nan ba ta na a bashi domin mu tattauna kan gudunmawar da muke iya ba da ga wannan tafiya ta Atiku.
To muna godiya, insha Allah Talba zai anshi namban ka. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. Da wa muke tare kuma daga ina?
Ana Farida ce daga Lagos.
Farida daga ina?
Daga Lagos.
To daga Lagos, barka da shigowa cikin shirin. Ina gudunmawa riƙe a cikin shirin?
To shiri da Ubangiji Farida daga Lagos.
Menene gudunmawa riƙe? To a ina ganin Safiya, tare da fatan zaki sake kiran mu a karo na farko. Ga kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Yawwa, kai da kira na ƙarshe a taƙaice a gurguje. Da wa muke tare kuma daga ina?
To, assalamu alaikum salam.
Sai ka rage sauta kwan talabijin ɗinka, shi yake hana ka jin me muke faɗa.
To gudun wanda nake son in ba da da Allah shine ina son shi Talba.
To a tare da fatan zaka sake dawowa a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, kai ne kira na ƙarshe a gurguje, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Sabiu Abubakar Esfada daga Zamfara.
To barka da shigowa, kai ne kira na ƙarshe.
To ya aiki, ya jama'a, ya kowa da kowa?
Mun gode Allah, ina gudunmawarka a cikin shirin?
To gudunmawa ta abin da nake nema ga shugabanninmu, gaskiya a ji tsoron Allah. Sannan shi ma Shatima Rijiya duka maganganun da zai faɗa ya rinka faɗin adalci da gaskiya da abin da ya kamata, don mu mun san waye Shatima Rijiya sosai. PDP nan ni ma asali dan PDP ne, na yi PDP, na san ya PDP.
Oh, yanzu kuma ba kai ba dan PDP ba ne?
Ka bi gwamna.
Eh?
Yanzu kuma kai ba dan PDP ba ne?
A'a, ba magana ni ba dan PDP.
A'a, ai kace ka taɓa yin PDP.
Cewa kai ka taɓa yin PDP.
A ina PDP.
Oh, har yanzu kana PDP?
Eh?
Har yanzu kana jam'iyyar ta PDP?
A ni yanzu na samu siyasar Zamfara ta Najeriya ido ne domin in ga su wane ne a shugabanni na gari.
To, muna godiya wannan gudunmawa ta Kuma Shatima ya samu wannan sako naka insha Allah.
Bai da faci. Yes, fada, na gode.
To, yayi.
To, muna godiya. To, a Talba, idan muka ɗauki waɗannan kiraye-kiraye, kaji abin da al'umma suke ta faɗa, waɗanda suke ta fatan alkhairi da waɗanda suke faɗan wasu ababe da dama, waɗanda suke bayyana cewar sun gaji da ita wannan jam'iyya, suna marmarin jam'iyyar taku. Menene zaka iya faɗa a cikin mintuna da suka rage mana?
Gaskiya kusan kira da zan yi ga mutanen Najeriya bai wuce magana ɗaya zuwa biyu ba. Na farko dai, suna Najeriya nan, ba wata ƙasa suke ba. Sun ga yadda aka tafi da mulkin gwamnati mai ci a yanzu. Sun ga yadda aka dinga tafi da mulki. In har ta yi musu daɗi, su da kansu za su yi wa kansu alƙalanci. Kuma in har Allah ya nuna mana 2023, mu ba mu ce za mu kawo ƙarshen matsalolin Najeriya ba, don abubuwa ne da Ubangiji kaɗai ke iya yi.
matsalolin
Tunda sifa ce ta Ubangiji da yake siffantuwa da mutane. Don haka wasu mutanen da ilimin addini da na Kiristanci da na Yahudanci da duk wani ilimi da ya tabbatar maka cewa akwai Allah, da zarar mutum ya zama shugaba, to duk wannan tunanin naka na cewa Allah akwai shi sai ka kawar da shi, sai kawai ga baki ɗaya kai ba za ka ji shawara ba, ba za ka ɗauki maganganun da magabata ba, kuma za ka ɗauki mutane da ya kamata da daraja da kima ba. Muna kira ga mutanen Najeriya, in har Allah ya ba mu mulki 2023, za mu iya gwargwado na kwatankwacin samar da harkar tsaro, da duk da zama matsalar tsaron nan gabaki ɗaya yunwa ce. Don duk inda aka ce maka a ƙoshe kake, kana da abin yi, ba za ka taɓa samun wani tunani da zai sa ka je abin wani ya dinga baka sha'awa ba, ko kuma rayuwar wani tana baka sha'awa, ma daman kana da abin yi kuma da rufin asiri. Don haka za mu kwatanta samar da tsaro, farfado da tattalin arzikin ƙasa, samar da haɗin kan jama'a, don har yanzu akwai rarrabuwan kai, wanda shi yasa ake samun tashin tashina. Ka girmama addinin ka, girmama nawa addinin. Don constitution ɗin Najeriya da muke amfani da shi, constitution ɗin nan ba musulmi ba ne kuma ba kirista ba ne. Ballantana ka ce naka a ai addinin ka ya zo ko kuma addini na ya zo. Abu ne da aka kama da kuma muke sabin muke amfani da shi. To don haka ya kamata a ce mu mutunta mutunci, mu mutunta tsakaninmu, kuma mu mutunta kowa da ire-iren manufofi da kuma irin bauta da mutane da suka ganin cewa shine nasu daidai. Daga ƙarshe, in Allah ya nuna mana 2023, kamar yacce na faɗa a baya, su za su wa kansu alƙalanci. Ga dai zaɓe a Osun, yar manuniya ce ta nuna, wanda kuma nasarori ne muke tunanin cewa idan Allah ya kai mu 2023 nan, in sha Allahu, jam'iyyar PDP da yadda Allah za mu karɓi wannan mulkin, kuma za mu tafi da mulki ta yadda ɗan talakan Najeriya zai ji daɗi, zai manta da irin wuya da tashin hankali da ya shiga a baya.
Na'am, to Dr. Hamza, muna godiya sosai. Ina ganin alabashi idan muka waiwaya ɓangaren shi Honorable Faruk Ahmad, wanda yake sakataren jam'iyyar PDP ne a jihar Zamfara. Ranka daɗe, kusan kai ne a cikin ɗan mintuna 3 da suka rage mana, menene ta'alikin ka dangane da waɗannan kiraye-kiraye da kuma fata alkhairi da mutane suka fara suke ta kira, musamman daga jihar da ka fito, wato jihar Zamfara?
To alhamdulillah, jihar Zamfara dai sun san ko komi mai muke ciki. Abin da duk za mu faɗi ba za mu yi ƙage ba ko ƙarya. Galibi ma ga bakin gwamna aka ji kawa ƙara isar da saƙo ne abin da ya faɗi. To shine muke yi. Kuma kowa ya san ikirari da ya yi na game da cewa shi ya iya ya bar waɗanda ya bar abin da Allah ya mashi, duk shi ya kawo mashi wannan matsala. Kuma ya taɓa kirari cewa idan ya ci amanar mu 'ya'yan jam'iyyar PDP, kada Allah shi bashi abin da yake so duniya da lahira.
Allah subhanahu.
To kaga wannan abu izgili ne. Shi ta siyasa ba shirme ba ce. Ya kamata duk abin da za ka yi ka riƙa auna ma'auni, kuma ka diba me za ka haɗi wanda kakka bari baya a samu matsala.
Karka bar baya da kura.
Saboda Tsakaninka da Allah, shi Allah kana iya mai laihi can, Wannan alƙawari ne ka ɗauka da al'umma. Ka shiga jam'iyyar gana a tsaye da kai takara, in an tsaye da kai takara za ka riƙe su amana. Ka zo kuma kai saki amana, ka ɗauko ta amana ce amana ka sa. To ya za a yi Allah ya baka? Duk wannan abu rashin nasarori da yake samu daga wannan abu da barin Allah koma ma wani Allah. Kuma na ji daɗi wani cewa shi yana PDP S da wane ne. Ni ba ni zuwa in zo in sauƙi gwamnatin jihar Zamfara a ƙaddan jiha ta ce. Amma shi tsakanin shi da Allah ya san abin da gwamnatin jihar Zamfara take ciki. Kuma abin da na faɗi babu ƙage. Sarakunan nan da na faɗi cewa an jawo su game da sulhu, sulhu an tayi an tayi. To yau ga wani sarki ya yi ma ɗan ta'adda ya mai shugaban Fulani, sarkin Fulani, kuma cikin gwamnati yake, kuma an dawo an ce an cire shi. Shin sarakunan da aka jawo suna zama da 'yan ta'adda ana sulhun da gwamnati, shin ba adalci ba ne? Sun yi ne suna jawo su, akwai wata manufa daban ne dan ana biɗa ƙafa wani sarki. Yanzu sarakuna emir guda wajen huɗu aka sauke, aka cire su. To kaga ni maganar da an kai ce na faɗi, maimaita ce kawai duniya ta sani abin da hannun jihar Zamfara take ciki. Babu da ruwan sha, na faɗi ƙarya, yau kusan watan mu Gusau ba mu da ruwan sha, mun kusa kwana 25 ba mu da ruwa. Albashin da na faɗi ga sallan nan ba albashi ba. Abin da ya faɗi shi cewa cikin kwana 12 ko kwana 20 zai albashi. Shi ke faɗi ta abin da ya faɗi ne muke mai Nana. Kuma dangane shugaban ƙasa Atiku Abubakar, za mu yi ƙoƙari mu a jam'iyyance muna da irin waɗannan matsaloli na yadda za a sadar da ya zan mai. Wallahi ban taɓa ganin ƙungiya ba ta taso tana tun sadda muke tun 1999 up to date, ban taɓa ganin hitowar shugaban ƙasa ta irin na Atiku wanda yake ƙungiyoyi na so da kansu. Su ne aka ce wani organization, NGO.
Non-governmental organization.
Gwamnati, wallahi mutane da ke son su tallafa dai a ci zaɓen nan, to amma ba san yadda za su sadar da abubuwan ba. To mu a jam'iyyance muna nan muna tattarawa. Akwai wani abu da aka aiko ma youth leader, za a kirkiro duk wanda abin nan. Ni takardar da na ansa da kungiyoyi a matsayina na sakatare, to zan yi ƙoƙari tunda ni na hisu sanin nan, zai yi ƙoƙari mu haɗi. Kuma ina so mu yi kira wa shi mai girma shugaban ƙasa da kuma shi waɗanda ake kusa da shi, a samu wasu jajirtattu. Ba sai an sani ba, ni ba jajirtattu, ni na ni ga ni na tattake
Kusan ba ya kai sara a
tun 1999 duka kare jam'iyyar PDP ban taba bari ba. To kaga a yi wani gurufe na mu nan ne ƙasar Hausa muke, tun daga Kogi haka dangane da Borno, tun daga ina duk arewacin Najeriya jiha 19. Duk inda ka yi karatun Hausa ko ka karanta magana Hausa, an san mutum lokacin na Sambo, na Sambo ya san kowaye ne lokacin.
Na'am, to honorable, ina
Mun kawo wani nasarori da yadda za a yi za ka yi, za mu je mu sadar da zumunci kuma mu in gan shi, ni zan gan shi in faɗa mashi gaskiya. Mu arewa abin da muke biɗa yaɗa manuhohin shi.
Na'am, to insha Allah alabashi da muka samu wani lokacin gaba.
Da ƙungiyoyin da ka Kuma abin da nake so da kai, akwai wani abu guda. Don Allah ka ɗauko mana ɗan APC ko ka sa shi dokta ya zalla da shi.
Ku caccake shi kenan.
A'a, mu je gudun wanda sun ka ba cikin shekara 8 da wanda mu muka kasa.
To za a yi haka.
In kana haka sai a gane wai wato Daga nan za a ɗauki saiti, amma ba mai yiwa ka aje mu lalle mai tawaɗi mu kai sai dai mu faɗi abin gaɗa su.
Za a yi haka. To masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ga dasa aya a cikin shirin namu na yau. Kamar yadda kuka sani, shirin siyasar mu a yau shirin wanda ke bawa 'yan siyasa dama, kuma 'yan jam'iyyar APC kuna iya garzewa cikin Kaftan TV ku zo ku biya kuɗi ku ɗauki nauyin shiri, ko kuma ku biya kuɗi domin ku mai da martani kamar yadda kuka kalli wayannan wato 'yan jam'iyyar PDP suka zo su kuma suka bayyana ra'ayoyinsu tare da kuma manufofinsu tare da kuma nagartan jam'iyyarsu da kuma nagartan shugabanci da kuma suna ganin irin rawar da za su yi takawa a shekarar 2023. Wato fili gare ku ne daga jam'iyyar NPP, jam'iyyar SDP, jam'iyyar Labour, kowace jam'iyya ce ƙofa a buɗe yake, za ku iya zuwa ku zo ku faɗa, wani ma ya zo ya mai da martani. Dama shirin siyasar mu a yau kenan. Za mu dasa aya a nan. Duka duka a nan abin da za mu dasa kenan muka kuma samu. A madadin hukumar sashen wato tallace-tallace na gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke gudanar da ayyukanta a nan birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakin nawa a gefe guda akwai Dr. Talba Hamza, sannan kuma a ɗaya ɓangaren kuma muna da Honorable wato Ahmad, Honorable wato Faruk Ahmad, wanda yake shine sakataren jam'iyyar wato PDP a can jihar ta Zamfara, wanda kuma shine Shatimar Rijiya. Da haka nake muku fatan mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. Nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Okay.